الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Asabar wanda ya dace da 11 ga watan biyu shekara ta 1427 bayan hijirar Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ne 11 ga watan uku shekara ta 2006 miladiya, dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka Riyadus Salihin. Wannan kuma shine darasi na 89 ko? Darasin da ya gabata, idan ba manta ba, mun tike ne a ƙarshen babu ikrami dhaifi, babun da yake magana akan girmama bako. Mun je ƙarshen su ko? Yau za mu tashi babu istihbabi tabshiri wa tahni'ati bil khair, babun da yake magana akan mustahabbancin yi wa mutum bishara da kuma taya shi murna game da alkhairi. Ya kuke surutu ne haka? Idan wani ya matsa, wani ya fita mana. Ba da kunne ake ji ba, waye ya shigo da ƙarshe? Kai ka shigo da ƙarshe, kai haƙuri ka koma baya. Kai haƙuri, ba komai. Babu istihbab at-tabshiri wa tahni'ati bil khair, babun da yake magana akan mustahabbancin yi wa mutum albishir. Ka ji labarin wani alkhairi da ya same shi, kafin ya riga ya ji, ka ɗauki labarin ka je ka faɗa masa da nufin faranta masa rai, wannan mustahabbi ne. Sannan sai at-tahni'ati bil khairi, taya mutum murna dangane da wani alkhairi da ya samu. To wannan ma a taya shi murna, a wannan na ji ka samu kaza, ina taya ka murna. To kaga ya sha bamban da bishara. Bishara kana labarta mashi abin kafin ya sani, tahni'a kuma ya riga ya sani, kai ka zo ne dan ka taya shi murna, ka nuna masa ka ji daɗi da irin alkhairi iri kaza ya same shi. قال الله تعالى: فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Allah ya ce da manzon tsira Annabi sallallahu alaihi wasallam, fabashshir ibad, kayi bushara, kayi albishir wa mutane waɗanda suke nagari, bayi nagari. Waɗanne ne bayi nagari? Alladhina yastami'una alqawla, su ne waɗanda suke sauraron saƙo na alqur'ani yayin da ake isar musu da shi. Fayattabi'una ahsana, sai su bi mafi kyawunsa. Duk abin da yake na umarni na wajibci ko mustahabbanci suna ƙoƙarin aiwatarwa su bi, abin da yake kuma hani na haramci ko karhanci suna ƙoƙarin bari. To shine fayattabi'una ahsana. To duk bayan da suke wannan irin shine irin halin su, kai musu bishara cewa su yan aljanna ne, kai musu bishara cewa su za su tsira ranar tashin kiyama. Wa qala ta'ala: yubashshiruhum rabbuhum bi rahmatin minhu wa ridwanin wa jannat lahum fiha na'imun muqim. Ubangiji na musu bishara bi rahmatin minhu, da wata rahama ta musamman daga gare shi, wa ridwanin wa jannat, wa ridwanin, da kuma yarda cewa ya yarda da su, ba zai fushi da su ba har abada, wa jannatin, sannan kuma ya tabbatar musu da gidan aljanna. Lahum fiha na'imun muqim, suna da ni'ima madawwamiya fiha a cikin gidan aljanna. Kaga nan gurin Allah yana yin bishara ga waɗansu bayi, yubashshiruhum rabbuhum, Allah na musu albishir, wanda ke nuna kenan yana da kyau ka kaiwa mutum albishir in ka san wani alkhairi da yake da alaka da shi. Waɗannan waɗanda aka ce Allah na musu alkhairi an ambace su ne a aya da ta wuce baya. Aj'altum siqatal Hajj wa imaratal masjidil haram kaman amana billahi wal yawmil akhir wa jahada fi sabilillah la yastawuna inda Allah. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin alladhina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Kaga imani, ga hijira, ga jihadi. Duk mutanen da suka siffanta da imani, kuma suka siffanta da hijira, kuma suka siffanta da jihadi, jihadin da dukiyarsu da kayukansu. An gane ko? Allah ce wannan a'azamu darajatan inda Allah, su ne mafiya girman daraja a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To su ne a ƙarshe kuma ya ce bashiruhum rabbuhum aya ta gaba. An Juna bishara, ku yi farin ciki da aljannar da kuka kasance ana muku alƙawarinta. Ga wannan yana cikin faɗin Allah ta'ala: innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru. Tatanazzalu alaihim almalaika, malaiku za su sauka wajen karɓar rai, suna cewa da mutane Allah takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Wa qala ta'ala: fabashsharnahu bi gulamin halim. Ubangiji ya faɗa game da Annabi Ibrahim ya ce sai muka yi masa bishara da ɗa mai juriya, shine Annabi Ismail alaihi salam. Juriyarsa ta bayyana lokacin da Annabi Ibrahim ya gani a cikin mafarki cewa zai yanka shi. Bai wata wata bai kira waɗan ya ce: Ya bunayya inni ara fil manami anni azbahu fanzur ma za tara. Na gani a cikin mafarki cewa gashi ina yanka ka. Yi tunani, me ya ra'ayinka, me ya shawararka? A nan Annabi Ibrahim yana faɗa masa don bashi jarrabawa, amma ba wai don yana jiran yadda ko rashin yaddarsa ba, amincewa ko rashin amincewarsa. Amma ce fanzur ma za ta ra, sai ya ce: ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Ya mahaifina, ka aiwatar da abin da aka umarce ka, zaka same ni in Allah da ina cikin masu haƙuri da juriya. Shine fa basharnahu bi gulamin halim, yaro mai juriya. Kaga tun kafin a haifi dan aka masa bushara cewa zaka samu da, kaga wannan bushara ce. Wa qala ta'ala: wa laqad ja'at rusuluna Ibrahima bil bushra. Allah maɗaukaki ce hakika manzanninmu su ne mala'iku da aka tura wajen Annabi Ibrahim, sun je wa shi Annabi Ibrahim bil bushra, da albishir na cewa matarsa za ta haihu. An gane ko? Wa qala ta'ala: wa imra'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaq wa min wara'i Ishaq Yaqub. Lokacin da mala'iku suka yi wa Annabi Ibrahim bishara cewa zai haihu, zai samu ɗa, matarsa a lokacin tana tsaye tana jin me ake cewa, fa dhahikat, sai ta yi dariya. Waɗansu malamai suka ce dariya ta abin mamaki, yanzu a tsufan nan namu ku ce za mu haihu, tana mai ban mamaki, ba tana karanta ba, abin ya zama abin mamaki. Fa dhahikat, Allah ce fa basharnaha bi Ishaq. Ita ma sai muka samu mala'iku ku faɗa mata, banda ma shi Isma'il din kuma akwai ɗa Ishaq da zaki sake haihuwa. Wa min wara'i Ishaq Yaqub, bayan ɗa Ishaq kuma zaki samu jika da ranki kina gani sunansa Yaqub. Wannan ba ƙaramin abin bishara ba. Ba ta da cikin ɗa na farko wannan mata bisharan ɗa na biyu, kuma ɗa na biyun har zai haihu a samu ɗa kuma sunansa Yaqub. Kaga ba ƙaramin abin albishir ba ne. Wa qala ta'ala: fanadatu mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Wato wannan Annabi Zakariya ke. Fanadatu mala'ika, sai mala'iku suka kiraye shi. Waɗansu malaman suka ce lafazin al-mala'ika a nan ana nufin Jibril alaihi salam. Sai dai utliqa alaihi lafzul jam'i, utliqa alaihi lafzul jam'i lidilala ala fadlihi. An ambace shi da lafazin jam'i don nuna falalarsa da darajarsa. Ina fata an fahimta. Amma sai Allah ce fanadatu mala'ikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab. A lokacin yana tsaye yana sallah a al-mihrab. Al-mihrab shine daki da aka killace don yin ibada. Waɗansu malaman suka ce abin da ake kira al-mihrab shine wato ainihin gida, fili na cikin gida. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Kiran da suka yi masa suka ce da shi Ubangiji ta'ala na maka bishara da ɗa sunansa Yahya. Kaga shi ma a lokacin ai babu cikin ɗan, kuma yana ganin ya manyanta, ya yi girma, ina zai samu haihuwa? Amma Ubangiji ta'ala ya sa mala'iku suka masa bishara cewa Allah na yi masa bishara da ɗa, kuma ma karewa ma sunan ɗan Yahaya. Dan a ce ana maka bishara da matarka tana da juna biyu, za ka yi farin ciki, to amma ba ka da tabbas ɗin a haife ko ba a haife ba. Amma cewa sunan ɗan Yahaya, wannan ya nuna za a haife shi. Ina fata an fahimta. Wa qala ta'ala: iz qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalimatin min.
Ismuhu al-masih Isa ibn Maryam wajihan fid dunya wal akhirah wa min al-muqarrabin. Tunan lokacin da mala'iku suka ce da ita Maryam, ya Maryamu inna Allah yubashshiruki bi kalimatin min, Allah na miki bishara da wata kalma kasantatta daga gare shi, wato ɗa wanda zai kasance a sakamakon kalmar Allah kun fayakun. Ɗan ba shine kalmar ba, a'a, ɗan zai kasance ne bayan Allah ya faɗi kalmar. Kalmar zuwanta shine zuwan ɗan. Tunda da Allah ya ce kun, me zai faru? Fayakun. Shine inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Sai kalma din. Ismuhu al-masihu, dan da za a samu a sakamakon kalmar sunansa Masihu, al-Masih Isa ibn Maryam wajihan. Lafazin al-Masihu laqabi ne, ko kace kambe ne ko muqami ko sifa, sifa ce, amma sunansa shine Isa. Ina fata mun fahimta. Malamai suka ce ambatansa da suna al-Masih saboda yakan shafi mara lafiya sai mara lafiyan ya warke, tunda yana daga cikin karamar da Ubangiji ta Allah ya bashi. Yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahla, yana yawan mutane magana tun yana dan kankani. Sannan kuma yubri wal akmaha wal abras wa yuhyi al mauta, yakan warkar da mai ciwon albaras, yakan warkar da mai ciwo na makanta, yakan rayar da mutum. To da ya shafa idan mutumin da baya gani sai ya gani. Kaga kenan fa'ilun bi ma'ana fa'il, masihu bi ma'ana masih alladhi yamsahu an-nas fa yabra'una min amradihim, wanda yake shafar mutane sai su warke daga cutukansu, shine almasih. Idan an jingina wannan din zuwa ga Annabi Isa alaihi salam. To kuma akan ambata wa Dajjal cewa shi ma almasih Dajjal da nasin hadisin manzon Allah, wa a'udhu bika min fitnatil masih Dajjal. To shi almasih suka ce abin da saka ambaci dujjal da wannan, imma li annahu yamsahu al-ardha bi qadamayhi, zai kewaye duniya da tafin kafarsa cikin kwana 40 zai kai ko ina a duniya in banda Makka da Madina, nan ne ba zai samu damar shiga ba. In ya je shiga zai samu mala'iku na gadin birnin Makka da birnin Madina, ba halin ya shiga. Sai dai duk waɗanda suka cancanta su bi shi a cikin birnin sai su fito su same shi a bayan gari su tafi, amma ba zai iya shiga ba. To kaga shi li'annahu yamsahu al-ardha kenan bi qadamai, yana shafar dukan ƙasa da kafafunsa. Waɗansu kuma suka ce a li'annahu mamsuhu ihdal ainain, dan an shafe masa ɗaya daga cikin idanu guda biyu, dan wurin da ido ɗaya gare shi, ɗaya wurin kwata kwata a shafe yake ko ramin idan babu. To shine almasih ɗin kenan, mamsuhu ihdal ainain, ko wancan ko wancan. To dan haka idan malamai suka tashi bambancewa tsakanin almasih Annabi Isa alaihi salam da kuma almasih wato shine dujal. Na farko shi Annabi Isa sai ce masa masihul huda, masihu din shari'a. Shi kuma dujal sai su ce masa masihul dalala, masihu din bata. Kowanne ne daga cikin su lafazin Almasihu sifa ce tashi, in gane ai. Wal ayatu fil babi kathiratun ma'luma, ayoyi a cikin wannan babi na yin bishara da albushir ga mutum suna da yawa. Dan gashi ayoyi sun nuna a cikin Alkur'ani da yawa Allah ya yi bishara, ya ce annabi ya yi bishara, mala'iku sun yi bishara. Ashe kenan zan iya maka bishara, kai mun bishara. Duk wannan dan ƙarfafa zamantakewar tare. Dan duk mutumin da kai wa bishara wani alkhairi baya manta cewa wani ne ya fara mun bishara abu kaza ya faru. Ina ba ta fahimta. Ba ka gari matarka ta sauka lafiya, kana zuwa wani daga cikin yan uwa ko dangi ya ce ina maka bishara cewa matarka ta sauka lafiya, kaga ba za ka manta ba, za ka ji daɗin wannan. Wane maka bisharar cewa ai ka sami makaranta, ɗalibin da yake neman makaranta ce ai na je na ga an kafe sunanka. Wane maka bisharar ka samu aiki ga wanda yake neman aiki, kafin ka fara ji ya fara labarta maka, ai za ka ji daɗi. To haka dai sunna ne idan mun san waɗansu abubuwa na alheri da suka shafi junanmu, mu yi wa junanmu albishir da su. Sannan kuma idan mutum ya riga ji ko mu taya shi murna, wanda na ji labarin ka samu makaranta, ina taya ka murna, Allah ya sanya alkhairi.
Na ji labarin ka samu aiki, ina taya ka murna. Na ji labarin ka samu karuwa, ina taya ka murna. Wannan duk mustahabi ne, ababe ne da ke ƙarfafa zamantakewar tare. Wannan na labarin ka samu aure, Allah sanya alkhairi, Allah sa abokin zama ce, Allah ba da zuriya ta gari. Maganganu makamanta waɗannan, ka faɗe su da kalmomi masu kyau ta yadda shi wanda kake faɗa zai fahimta lalle da gaske kake yi. To wannan suna sa soyayya a cikin zukatan juna da mutunta juna da girmama juna, kuma haka ake so tsakankanin musulmi. Wa amma al-hadithu fa kathiratun jiddan, hadisai game da bishara suna da yawa. Wa hiya mashhuratun fi sahih, shahararru ne cikin sahihan hadisai. Minha, cikin su, wa an Abi Ibrahim, wa yuqalu Abu Muhammad, wa yuqalu Abu Muawiya. An karɓo hadisi daga Abu Ibrahim, wani lokacin ana kiransa Abu Muhammad, wani lokacin a ce Abu Muawiya. Kenan yana da yaya wannan adadin ko sama da haka. Shine Abdullahi bin Abi Aufa radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bashara Khadija radiyallahu anha bi baitin fil janna min qasab la sakhaba fihi wala nasab, muttafaqun alayh. Manzo Allah yayi bishara ga Nana Khadija da wani katafaren gida a cikin aljanna min qasabin, wanda aka yi shi na lu'lu'u, la sakhaba fihi wala nasab, babu daga murya da kwakwazo a cikin gidan, sannan babu wani abu na wahala. Wato gida ne da ake zama na nutsuwa. In ka ji ana daga murya, wani ya bakanta wani rai kenan, ana rikici, ana jidali kenan. To a cikin aljanna babu wani wala nasab, babu wata wahala. To bishara da manzon Allah yau na Khadija, kaga ai ya sunnanta mana kenan. Al-qasab huna al-lu'lu' al-mujawwaf, lu'lu'u wanda rarakakke daga ciki shine al-qasab. Was-sakhabu as-siyahu wal-laghatu, abin da ake kira da as-sakhabu shine as-siyah, raki, wal-laghat da hayaniya. Wan nasabu, lafazin an-nasabu kuma na nufin at-ta'ab, wahala. To manzo Allah ya mata bishara da gida a cikin aljanna min qasabin la sakhaba fihi wala nasab, muttafaqun alayhi. Wa Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu annahu tawadda'a fi baitihi. An karbo hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari, sunansa shine Abdullah ibn Qais. Annahu tawadda'a fi baitihi, yayi alwala a gidansa, thumma kharaja, sannan ya fita. Faqala, sai ce, la alzamanna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yau kan zan je in lizanci manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi. Wala akunanna ma'ahu yawmi hadha, gaba ɗaya sai na kasance da annabi a tsawon wannan yinin. Wato kaga wannan yana ana yin alwala ko da ba dan lokacin sallah yayi ba, mutum ya zauna cikin alwala din abu ne mai kyau. Sannan kuma gashi ya ce zai je ya lizanci annabi, saboda duk abin da zai fito daga bakin annabi kaga zai ribata. Faja al-masjida, sai ya zo masallaci. Fasala an annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi annabi cewa yana nan ko baya nan. Faqalu ha huna, sai suka ce sai dai kai nan wajen, ha huna, suka nuna wani wuri inda suke tsammanin nan sai ga annabi ya bi. Qala, ya ce, fa kharajtu ala atharihi, sai na bi sawunsa, as'alu anhu, ina tambaya da Allah ko kun ga Rasulullahi ya bi ta nan. Hatta dakhala bi'ra Aris, har sai da ya shiga wata rijiya da ake kira bi'ra Aris. Ba wai ya shiga cikin rijiyar ba, a'a, ya shiga gonar da rijiyar take. Haka waje ya shiga rijiya ya tafi. An gane ko? Fajalastu inda albabi, sai na zauna a bakin ƙofar wannan gona, hatta qada Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama hajatahu, har manzon Allah ya kammala biyan buƙatar sa ta kai shi wajen. Wata wadda'a, yayi alwala, fa qumtu ilayhi, sannan na tashi zuwa gare shi. Wannan ke nuna ladabin zaman tare. Idan ka zo wajen mutum ya shagaltu da wani abu, to sai ka tsaya masa ka dan saurara har ya kare, sannan sai ka je wajen buƙatar ka. Yawanci ba mu saba da wannan ba. Inda zan fita masallaci nan gurin muna gana da wani, wani na zuwa aka ruka yana son ganin ka, to ka tsaya mana gefe guda, idan na gama sai ka ce kana son ganin na. Amma wani zai zo sai ya yanke ka game da wannan magana da kake da wani. Haka in kana magana da wani, to duk wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu kiyaye. Ko wani waye kake, ko babba da kai, ko tsaranka, ko na ƙasa da kai, ka ba shi kimar sa cewa ka je wajensa. Kuma idan kana da buƙata ka tsaya, wancan ma da ka gani tare da shi, shi ma yana da buƙata. Kila.
Kuma bukatarsa ta fi taka muhimmanci, amma san kai ne a wannan lokacin ka nemi sai an yanke wancan dan buƙatar ka kai kadai. In shi ne dan wata maslaha ya wai goyo ganka ya ce a wane, sai ya cewa wannan din idan ya san kila shi kun yi da shi za ku haɗa nan, wannan ko ba ku yi ba ka ci aka yi da Allah ka saurari ni wancan na masa alƙawari ko zan ba shi wani sako ko yana sauri zai tafi, to shi kuma sai saurare shi kenan.
Mm.
Haka ake dan saboda bukatu. Yawanci muna gina ababai ne akan me bukatunmu na kanmu. In dai ina son abu kawai ina son in na je to dole wannan abin ya biya. To ko ba sharadi ba ne idan na zo sai buƙata ta biya.
Na'am.
Sau nawa zaka je rijiya ka dawo da tulunka gida babu ruwa?
Gaskiya.
Gobe baka zuciya kuma zaka sake komawa. Ba haka ba ne ba? Wani dalili yasa baka samu ruwan ba, gashi kuma rijiya ce. Yace sannan sai na tashi zuwa gare shi. Fa idza huwa qad jalasa ala bi'r aris, sai ga manzon Allah ya zauna a bakin wannan rijiya ta Aris. Wa tawassata quffaha, ya zauna a tsakiyar dandamalinta. Alqufu shine dandamali da ake na bakin rijiya wanda ake gina shi haka dan ya dan yi tudu kar wani ya zo fada.
Na'am.
To sai manzon Allah ya zauna a kan shi a tsakiyarsa haka ya zura kafafunsa a cikin rijiyar. Wa kashafa an saqaihi, ya tattare ƙaurinsa. Wa dallahuma, ya zura ƙaurin nasa guda biyu fil bi'ri a cikin rijiyar yana zaune. Mai yiwa akwai sanyi a wajen, sanyin yana ketowa, manzon Allah na son ya amfana da wannan sanyi, ya zauna a bakin rijiyar.
Na'am.
Kun gane ai? Fa sallamtu alaihi, sai dai wa annabi sallama nace assalamu alayka ya rasulullah. Thumma saraftu, da annabi ya ansa sallama muka gaisa, sannan sai na koma gefe guda can baya, sai in ya min izini ya ce ni ma in zo in zauna. Fa jalastu inda albabi, na koma ƙofar shigowa gonar na zauna. Fa qultu, sai na ce la akunanna bawwaba rasulillahi sallallahu alaihi wasallam al-yawma. A yau ni ne mai tsaron ƙofa din manzon Allah, shine bawwab, daga bab kenan, bab ƙofa, bawwab mai tsaron ƙofa, mai tsaron ƙofa.
Gadi.
A yau ni zan zama wa manzon Allah mai tsaron ƙofa, shine bawwab.
Na'am. Ba za a ce mai gadi ba.
An faɗi larabci yadda za ka gane ma ce mai gadi wani abu daban.
To ai ka san
Ana son a danganta abin da menene, da mai gadi da mai tsaron ƙofa mai ma'anarsa ba akwai bambanci. Mai tsaron ƙofa mai yake yi?
Gadi yake, tsaro yake yi.
Mai gadi mai yake yi? To kuma shi kenan sai na ce mai gadi. Ya abin da yalwa ka ƙyale wanda wanda ya zo min yanzu. Faja'a Abu Bakr radiyallahu anhu, ana cikin haka sai sayyidina Abubakar ya zo. Fa dafa albaba, sai ya kwankwasa ƙofa ya turo. Fa qultu man hadha, nace waye? Fa qala Abubakar, ya ce Abubakar ne. Fa qultu ala rislik, nace tsaya nan inda kake kar ka shigo. Thumma zahabtu, sannan na tafi. Fa qultu, naje wajen manzo Allah nace ya rasulullah hadha Abubakar ne yasta'zi, ga Abubakar nan ya zo yana neman izinin shigowa, ai masa izini ya shigo ko kare ya shigo, ya shigo ko ya koma.
Na'am.
Fa qala, sai manzo Allah ce idan lahu wa bashirhu bil janna.
Allahu
Yi masa bishara ce ya shigo, amma kai masa bishara cewa shi dan aljanna.
Allahu
Yi masa izinin shigowa, ka hada da bishara shi dan aljanna.
Allahu akbar.
Ka ji wani abu da Allah. Fa aqbaltu hatta qultu li Abi Bakr, na koma har na je na samu Abubakar na ce da shi udkhul wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yubashshiruka bil janna. Shigo, manzon Allah na maka bishara da aljanna. Fa dakhala Abu Bakr hatta jalasa an yaminin nabi sallallahu alaihi wa sallama ma'ahu fil quffi.
Mm.
Da Abubakar shi ga manzon Allah zaune a bakin rijiya ya zura kafafunsa ciki, sai ya zo sai ya zauna a daman manzon Allah.
Allahu akbar. Na'am.
Da ya zauna a daman manzon Allah shi ma ya zura kafafunsa a cikin rijiya irin yadda annabi yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa dalla rijlaihi fil bi'ri, ya zura kafafunsa a cikin wannan rijiya kama sana'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda annabi yayi. Wa kashafa an saqaihi, shi ma ya tattare ƙaurinsa, ya tattare ƙaurinsa sai da ƙaurinsa ya fito fili yadda ga annabi yayi.
Allah.
Kaga fikihun sayyidina Abubakar shine da ya zauna a dama manzo Allah bai zauna a hagu ba, ko ba haka ba?
Na'am.
Dan idan wani ya zo shi kuma ya zauna a can din.
Allahu akbar.
Kaga ko da wani annabi ya sha sai ya fara mika dama kafin ya mika hagu. To ka duba yadda Allah ya kaddaro wa Abubakar ya zo ya zama nabiyin annabi a lokacin da babu kowa a wajen sai shi.
Mm.
Ma'ana Allah ya zaɓar wa Abubakar wannan martabar da wannan falalar. Abu Musa al-Ash'ari ya ce me zai faru? Thumma raja'atu, sai na sake komawa bakin ƙofa, wa jalastu, na zauna, wa qad taraktu akhi yatawaddau wa yalhaquni. Lokacin da zan fito daga gida na bar dan uwana yayi alwala ya cin min inda nake, ya zo ya same ni inda nake.
Na'am.
Lokacin da na taho hanya ina neman annabi, na ce to kai in dai ka gama alwala ni fa na tafi ina wuri kaza, ka same ni can wajen manzon Allah.
Na'am.
Yace fa qultu, sai na ce a cikin zuciyata, in yuridillahu bi fulanin yuridu akahu khairan ya'ti bihi. Yace to in Allah ya nufin alkhairi ga wane ya zo da shi yanzu, ya zama shine nabiyin Abubakar a wajen mu.
Na'am.
Fa idza insanun yuharriku al-bab, sai ga wani mutum ya zo yana motsa ƙofa. Fa qultu man hadha, nace wane ne? Fa qala Umar Ibn al-Khattab, nace Umar dan Khattab ne. Fa qultu, sai nace ala rislik, tsaya inda kake. Thumma ji'tu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sannan na zo wajen manzon Allah, fa sallamtu alaihi, ne masa sallama, wa qultu hadha Umar yasta'dhinu, ga Umar dan Khattab yana neman izinin shigowa, ai masa izini. Fa qala, sai manzon Allah ya ce idzan lahu wa bashirhu bil janna, yi masa izinin shigowa shi ma kai masa bushara da aljanna. Fa ji'tu Umara, Abu Musa ce sai na zo wajen Umar, fa qultu adina wa yubashshiruka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil janna, yayi izini kuma yana maka bishara da gidan aljanna. Shi annabi yayi izini kuma yana maka bishara da gidan aljanna. Ka duba lafazin azina, kaga fi'ili ne, wa yubashshiruka shi ma fi'ili, sai kawo Rasulullahi. Wato fi'ili guda biyu, fa'il din nawa? Shine ake cewa at-tanazu a cikin larabci, a samu fi'ili guda biyu fa'ili ɗaya. To shi wannan fa'ilin shine Rasulullahi, shine fa'ilin yubashshiru ko fa'ilin azina?
Fa'ilin azina.
Eh, fa'ilin azina.
Fa'ilin azina.
Haka waɗansu malaman nahawu suka ce, tunda azina ta fara zuwa fa'ilin ta ne.
Haka.
Waɗansu suka ce fa'ilin yubashiru ne, tunda ita ce take kusa da kalmar azina rasulu din.
Azina. Rasul.
Eh, da haka tunda babu wani abu a tsakiya, waɗansu su nuna waye zai fara zuwa, shine dai at-tanazu.
Na'am. Mm.
A iya samun wannan a fa'ili, a iya samun wannan a mafa'ulan bihi mansub. Wato fi'ilun wahidun, fa'ilun wahidun yatanaza'uhu fi'lani, ko a samu wajen maf'ulan bihi mansub. Qala atuni ufrig alayhi qitra. Lokacin da Allah ce atuni ufrig alayhi, kaga ga atuni ufrig alayhi, sai aka kawo maf'ulan guda ɗaya shine qitran. To shin ana nufin atuni qitran ufrig alayhi ko atuni ufrig alayhi qitran? Kaga kalmar atuni tana da buƙatar mai fa'ili, kalmar ufrig ita ma tana da buƙatar mai a maf'ulan bihi mansub muke son ce. To kaga amma sai zanto maf'uli din guda ɗaya ne. Ala kulli halin dai abin da kawai ya kamata mu fahimta a nan gurin, manzan Allah ya yi izini kuma ya yi bishara. Sawa'un mun ce azina fa'iluhu shine Rasulullah, ko mun kaddara masa fa'ili din, ko kuma a'a mun ce yubashiru fa'iluhu shine Rasulullah, ko mun kaddara masa fa'ilinsa, ko ma me muka ce dai azina wa yubashiruka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil janna. Annabi da mace tabbata gare shi ya yi izinin shigowa kuma yana maka bishara da gidan aljanna. Fa dakhala fa jalasa ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil qufi, sai ya shiga ya zauna a wannan bakin rijiya an ya sarihi, sai ya koma hagun din manzon Allah. Duk da cewa hagu ya samu, amma ya fi a ce ya dawo daman Abubakar, dan sai ya zanto akwai wani mutum tsakanin shi da annabi.
Na'am.
Amma sai ya dawo hagu ta yadda tsakanin shi da annabi babu kowa daga hagu.
Na'am.
A can wurin kuma tsakanin annabi da Abubakar babu kowa daga dama.
Dama. Na'am.
Kowa Allah ya kaddara masa da dai fallarsa da ta dace da shi.
Allahu akbar.
Wala tatamannaw ma faddala Allah bihi ba'dakum ala ba'd, lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alu Allah min fadlihi inna Allah kana bikulli shay'in alima.
Na'am.
Kowa na da daidai falalarsa da Allah ya kasa ya bashi. Wa dalla rijlaihi fil bi'ri, shi ma ya zura kafafunsa cikin rijiya din irin yadda ya ga annabi yayi. Summa raja'tu fajalastu. Abu Musa ce na koma na zauna, fa qultu in yuridillahu bi fulanin khairan ya'ni akahu ya'ti bi. In Allah ya nufin wani da alkhairi ya zo da shi, yana nufin dan uwansa da ya bari a gida. Fa ja'a insanun fa Bab, sai wani mutum ya zo ya motsa ƙofa. Fa qultu man hadha? Nace wane ne? Fa qala Usman Ibn Affan. Ce Usman dan Affan ne. Fa qultu, sai nace da shi ala rislik, tsaya inda kake. Waji'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa akhbartu. Nazo wajen annabi tsira da aminci tabbata gare shi, na labarta masa cewa ga Usman dan Affan nan kuma ya zo yana kwankwasa ƙofa. Fa qala, sai manzon Allah ce idan lahu wa bashirhu bil janna ma'a balwa tusibu.
Allahu Akbar.
Ya masa yi masa izinin shigowa, sannan yi masa bishara da gidan aljanna tare da wata jarraba da za ta same shi a cikin rayuwa. Shine yadda yan tawaye suka shiga har gidansa suka kashe shi yana cikin karatun Alkur'ani.
Mm. Allahu Akbar.
Yana cikin karatun Alkur'ani fa dan ta'addanci haka suka kashe shi. Kaga ita ce balwa tusibu hudun. Faji'tu fa qultu, sai na zo na ce udkhul wa yubashshiruka Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bil janna. Shigo, annabi na maka bishara da gidan aljanna ma balwa tusibuka, tare da wata jarraba da za ta same ka. Fa dakhala fa wajada al-quffa qad muli'a. Da ya shigo sai ga bakin rijiyar ya riga ya cika. Ga alama bakin rijiyar baya da faɗi sosai kenan. Annabi ya zauna a nan, nan da masa ga Abubakar, a hagun ɗinsa gawa Umar dan Khattab. Fa jalasa wijahahum min ash-shiqqi al-akhar, sai koma daga gefen ɗaya inda yake akwai ɗan fili a wajen, amma ba zai isa ya zauna ba, bai ce dole sai ya matsa ya zauna ba, ya tsaya haka yana fuskantar su su duka.
Allah.
Qala Sa'id ibn al-Musayyib, Sa'id ibn al-Musayyib ya ce fa awwaltuha quburahum, sai na fassara wannan abin da ya faru cewa kaburburan su kenan, wato za su zama makusanta juna ta fuskar me kaburburan su.
Na'am.
Fa awwaltuha quburahum, wato kuma ala hadha tartib, annabi ne zai fara barin duniya, sannan Abubakar, sannan Umar, sannan Usman.
Na'am. Usman. Na'am.
Sannan da annabi sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar za a binne su a wuri guda, amma Usman dan Affan za a binne shi a can wata makabarta ba a wannan wurin da aka binne su ba.
Allahu Akbar.
Sa'id ibn al-Musayyib ce sai na fassara abin da haka.
Mm.
Ina ba za mu fahimta. To kaga ai abin da ya faru da kenan. Sa'id ibn al-Musayyib yana daga cikin manyan malamai na tabi'i, yana cikin fuqaha sab'a a Madina, wanda suka fi kowa sanin fiqhu a duniyar lokacin tabi'ai. Ɗaya daga cikin malaman Imam Malik ibn Anas. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa zada fi riwayatin wa amarani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi hifz al-bab. A wata riwaya akwai ƙarin kalma ta Abu Musa cewa manzon Allah ya hore ni da tsare ƙofa. Wa fiha anna Uthman hina basharahu, a cikin wancan riwayar kuma akwai ƙarin bayanin cewa lokacin da ya yi bushara ga Uthman dan Affan, hamidallah ta'ala, sai ce alhamdulillah. Sun maƙala, sannan sai ce Allahul musta'an. Allah ne mai taimako, Allah ne wanda ake neman taimako wajensa. Tunda an ce ma abalwa tusibu, ma'ana Allah ya taimake shi kan wannan jarrabawar ya kasance bai faɗi ba. To kaga ai bai faɗi jarrabawa ba, tunda san su ya biye musu kan san zuciya, shi kuma ya gwammace gara ya rasa ransa da ya biye musu kan mai kan san zuciya. Sannan in san su ne ya zama dalili na fitina a yi ta faɗa da kashe-kashe, shi kuma ya ƙi a lokacin in ya ba da umarni cewa a karkashe su, za a karkashe su. Amma ya shiru ya ce shi ba zai abin nan ba. Har waɗansu suka ƙetaro, kasan hana shi ma suka fita daga gida tsawon kwanaki, sun hana shi ya fita je wa mutane sallar jami'i.
Mm.
Har waɗansu suka ƙetaro suka shigo gidansa suka ce kai ne shugaban al'umma, yanzu yan tawaye sun zo sun hana ka fita kuma suna yi wa mutane limanci, mu bi su sallah ko kar mu bi su? Sai ya ce sallah mafi tsadar abin da musulmi ke yi kenan, duk wanda ya iya ta ku bi shi. Bai ce kar a bi su sallah ba. Dan Allah ka duba ƙarfin imani da adalci na rayuwa.
Mm.
A yau wani ya zo ya ce zai ƙwace maka mulki ka ce ya halatta a bi sallah. Ai ina jin wutar ba a ƙarshen ƙasa mutum zai kai shi, ba wai a sama sama ba. Ba maganar ya bar shi cikin musulunci ake ba, saboda son zuciya. Mahallin shahid da cikin hadisin kun ga yadda kalmar bishara bishara ta bayyana. Abinda za mu leko cikin hadisin mu yi tambaya akai shine, kowane ɗaya daga cikin su ya zo sai a ce ya buga ƙofa, ko a ce ya kwankwasa ƙofa, ko ya motsa ƙofa. Yawanci ma ba ta akai sun kwankwasa ba. Yuharrikul baba ko harrakal baba.
Na'am.
Wani ya zo yana taɓa ƙofa, wani ya zo yana motsa ƙofa.
Mm.
Ba a ce wani ya yi sallama ba, wanda ya sallama cikin su ba mu gani ba a cikin riwaya. To abin da zaka iya cewa gona ce, tsammanin su ba wani a wajen da zai mai ansa sallama.
Mm.
Kawai yana ganin tun da an dan turo ƙofa ne Tunda sai ya shiga wajen gonar zai je can inda mutane ke zama, sannan sai ya sallama. Dan in ya daga nan ma ba za a ji ba. Ina fata an fahimta. Kar wani ya ce ka gani ba sa yin sallama ma. Mutane ba su lokaci yadda yan shi'a suke barna, sai wani ya ɗauki wannan gabar sai ya riƙe ta haka. Wa qawluhu wajjaha bi fathi alwawi wa tashdid aljim ay tawajjaha, sai ya fuskanci wuri kaza, shine wajjaha. Wa qawluhu bi'r aris, da ya ce bi'r aris a cikin hadisin, huwa bi fathi alhamzati wa kasr ra, kaiwa alhamza fatha, ra'un kai mata kasra, wa ba'daha ya'un musanna, bayan ta gaya mai ɗigo biyu, min tahti daga ƙasa, sakina kuma ita ya din an mata sukuni, summa sinun muhmala, sannan sin wanda yake ke ƙasashe babu ɗigo akai, ba sha ba, wa huwa masrufun, wato lafazi ne da ka iya karɓar tanwini, bi'ru arisin bit tanwini shine masruf. Wa minhum man mana sarfuhu, cikin malamai akwai wanda ya mayar da shi mamnu'un min as-sarfi, baya masa tanwini, sai dai ce bi'ru arisa, bi'ru arisa. Duk larabcin da wanda aka yi yayi. Wal quffu, lafazin al quffu da ya zo cikin hadisin, bi dhamm al qaf wa tasdid al fa, kaiwa qafun damma, fa'un kai mata shidda, wa huwa al mabni hawla al bi'ri, shine dan dandamali da za a gina a gabar rijiya. Wa qawluhu ala rislik, a cikin hadisin kalmar ala rislik da Abu Musa al-Ash'ari ya rinka amfani da ita bi kasr ra'i da yawa ra'un ɗin nan kasra ala mashhur, wanda ita ce lugha da ta fi shahara. Wa qila bi fatiha, a wani kaulin ala raslik, ra'un din zaka yi mata fataha, amma ba shi ya fi shahara ba. Abinda ake nufi urfuk, bi a hankali, dan jira, ba a hankali, shine ala rislik. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala: kunna qu'udan hawla rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa ma'ana Abu Bakr wa Umar radiyallahu anhuma fi nafarin. Abu Hurairah ya ce mun kasance muna zaune a wajen Annabi, a gefen Annabi, tare da mu akwai Sayyidina Abubakar da Umar, Allah shi kare da a gare su, fi nafarin, a cikin wani adadi na mutane. Fa qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam min bayni azhurina, sai manzo Allah ya tashi daga tsakanin mu, fa abta alaina, kamar ya tashi ya tafi ya bar mu, fa abta alaina, sai jinkirin dawowa, bai dawo kan kari ba. Wa kashina an yi quta dunana, sai muka ji tsoron kar a je a far masa ba ma wurin, shine an yi quta'a, kar a je a far masa dunana ba ma wurin. Wa fazi'na, muka firgita muka tsorata, fa qumna, duk sai muka tashi. Fa kuntu awwala man fazi'a, ni ne farkon wanda ya fara tsorata. Nace fa ya shiru fa annabi bai zo ba, kar fa wani abu ya faru gare shi ba mana. Sai kowa ce ab ai ko haka ne, kowa sai ya fara firgita. Dan gani shi ma Abu Hurairah sun ya faɗi falalarsa, shi ya fara jin tsoro a wajen kafin wani ya fara ji. Ka sai yakan faru haka, wani ya fara firgita da abu, sannan wani ya farga, wani daga baya ya farga. Fa kharajtu abtagi Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na fita ina neman Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi, hatta ataitu ha'itan lil ansari, har na je wata gona ta mutanen Madina, libanin Najjar, ta kabilar Banu Najjar, wata gona. Fadurtu bihi hal ajidu lahu baban, ne ta gewaye gonar dan an kewaye ta da shinge, shin akwai ƙofar shiga ko na ga wata ƙofa? Falam ajid, ban samu ƙofa ba. Fa idza rabi'un yadkhulu fi jawfi ha'it, amma sai na ga wani dan ƙaramin magudanar ruwa, wata yar karamar magudanar ruwa, arrabi' magudanar ruwa shine rabi', sawa'un babba kamar rafi ko kuma irin ƙofa da ake hudawa don ruwa ya fito daga cikin gida idan damuna ta yi, ko kuma kwatami ya fito, shine rabi. Kun gane dai. Fa idza rabi'un yadkhulu fi jawfi ha'it, sai ga kuma wata magudanar ruwa tana shiga cikin wani gini, min bi'irin kharijahu, daga wata rijiya da take a bayan ginin, ita rijiyar tana bayan ginin, ruwan da ake amfani da shi idan an sako shi a cikin rijiyar sai ya bi wannan magudanar shi ya shiga cikin gonar, ba na ciki ba ne yake fitowa waje, na waje ne yake me yake shiga ciki. Warrabi'u, shi marwayacin hadisin yake son yayi sharhi, arrabi'u aljadwal sagir, abin da ake nufi da arrabi shine aljadwal sagir, magudanar ruwa karama. Aljadwal dai shine irin wanda masu noman rani suke abin da idan an jawo ruwa daga rafi, wannan hanyar da ruwa Bi dan ya shiga cikin gona a babbayar da ruwa. Me sunan shi da Hausa? Channel dai ba komi kenan ba. Wannan ba channel ai turanci ne. Doki sunan shi. Kwami dai ba shine kwami ba. Kwami ai zuba ruwa ake a cikin sa.
Magudanar ruwa ne. Magudanar ruwa.
Ai ni ma magudanar ruwa na faɗa ba ku faɗa mun sabon abu ba. Wannan dai ya ce doki ake cewa. Jigo. A. Shi jigon ai shi ke fito da ruwan a zuba. To amma titin da ruwan ke bi shine aljadwal.
Magudana kawai za a ce.
Ga wani can daga waje amma kuma mu ji me kace ba. Me kace? Magudanar ruwa. Ba bambanci da magudanar ruwa. Ni dai na san yana da wani suna. Gobe wani ya je kura mana ya tambayo ba an kura ba sai ake neman haka ake neman ilimi a da. Idan mutum ya ga abu sai ya je ya tambayo. Inda ake noman rani dai suna da sunan da za su bashi duk wanda yake kun dai fahimci me ake nufi. Yace da na ga wannan magudanar ruwa da take bi ta bi ta wannan taga da ta shiga ciki, ko magudanar ruwa da take shiga ciki, ko ƙofar da ta shiga cikin wannan katanga. An gane ko? Fa tafartu, sai na shiga ta cikin wannan ramin. Fa dakaltu ala rasulillah, har na shiga da je na samu manzon Allah a ciki. Fa qala, sai manzon Allah ce Abu Huraira, ya ce Abu Huraira ne? Fa qultu na'am ya rasulullah. Sai ce ni ne ya manzon Allah. Qala ma sha'anuk, ce me ya kawo ka nan gurin kuma yanzu? Qultu, sai na ce kunta baina azhurina fa qumta fa abta'ata alaina, kana tsakanin mu sai ka tashi kuma sai ka yi jinkiri baka dawo mana ba. Fa khashina an tuqtafa dunana, sai muka tsoron a far maka ba ma wajen. Fa fazi'na, sai muka tsorata. Fa kuntu awwala man fazi'a, ni ne farkon wanda ya fara firgita manzon Allah game da kai. Fa ataitu hadha al-ha'id, da haka ma ka gani na zo nan gurin yanzu. Fa tafartu kama yahtafiru tha'labu, na biyo wannan yar karamar ƙofar da ruwa ke bi kamar yadda dila ke bi ta wajen ya shiga, ƙofa ba ta masa kaɗan.
Na'am.
Tunda ya rasa babbar ƙofa da zai shigo wajen, shi kuma yana son ya zo ya ga yaya manzon Allah ke ciki a wurin. Duk waɗannan wai a ce wai ba sa son manzon Allah, ba halaka ba. Yace wa haula'in nasu wara'i, ga sahabbai can duk suna bayana sun taho. Fa qala, sai manzon Allah ce ya Abu Huraira, ya kai Abu Huraira. Kafin ya faɗi mai manzon Allah ɗin ya ce wa, sai ya ce wa atani na alaihi, manzon Allah sai miƙo mun takalmansa guda biyu. Fa qala, sai ya ce izhab bina alayya hataini, tafi da waɗannan takalman nawa guda biyu. Fa mallakaita min wara'i hadha al-ha'id, duk wanda ka gama da shi a bayan katangan nan yanzu, yashhadu an la ilaha illallah, yana shaidawa ba abin bauta bisa ga gaskiya sai Allah, mustaiqinan biha qalbuhu, zuciyarsa ta kankance akan hakan baya da shakka, fa bashirhu bil janna, ba shi labarin shi dan aljanna ne. Kaga duk sahabban da suka taho a wajen kenan kowa ya samu rabonsa a wajen.
Mm.
Dan ya ce duk wanda ka gama da shi a bayan katangan nan, kuma shi Abu Hurairah ya ce sauran fa suna baya, suna bayan katangan nan, an rasa ƙofar shigowa ne, ni na shigo ta cikin wannan kwatamin haka.
Na'am.
Manzo Allah ce koma ga riƙe mun takalma na ina zuwa, amma je ka duk wanda ka gama da shi ka masa bishara shi dan aljanna ne.
Mm.
Wa zakara alhadith bi tulihi, Abu Hurairah ya ci gaba da bayyana hadisin da tsawon sa kamar yadda yake cikin Sahih Muslim. Lafazin arrabi'u na nufin annahru sagir, dan ƙaramin gulbi, wa huwa aljadwalu, ko kace wurin da ruwa ke bi, wa huwa aljadwalu bi fathil jim, shine aljadwalu dai a larabci idan kai wa jimin fataha, kama fassarahu fil hadith, kamar yadda ya fassara shi cikin hadisi. Wa qawluhu ihtafartu, da ya ce ihtafartu na shiga ta wannan ramin. Wa ruwa bil ra'i wa bil zai, a wata riwaya da ra ita ce ihtafartu, a wata riwaya bil zai ihtafaztu. Wa ma'anahu bil zai, ma'anarsa idan aka sa masa azzayu tadamamtu, sai na ture wuri guda, wa tasaghartu, na mayar da kaina dan kankani, hatta amkana dukhul, har hakan ya bani dama na shiga ta wannan wurin, don ƙofa ce karama, sai ya ɗame jikinsa kafin ya iya wuce kenan. Shine ihtafaztu idan mun sa zayun, amma ihtafartu sai na fita cikin ramin na fita, duk dai ma'anar za ta koma guda ɗaya, illa iyaka ruwayar ihtafaztu tana ƙara bayanin ya takuru kafin ya iya shiga ta wajen.
Mm. Ya saka.
Wa an ibn Shimasa qala hadarna Amr ibn al-As radiyallahu anhu wa huwa fi siyaqati al-maut fa baka tawilan wa hawwala wajhahu ila.
Aljidari faja'ala ibnuhu yaqulu ya abata ama basharaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi kaza, ama basharaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi kaza. Wannan hadisi an karbo daga Ibn Shimasa, ya ce hadarna Amr ibn al-As, mun halarci, mun ziyarci sahabin da ake kira Amr ibn al-As, shine wanda ya jagoranci rundunar yaƙin da ta buɗe ƙasar Misra, Egypt, a lokacin Umar dan Khattab. Mun halarce shi, mun ziyarce shi, wa huwa fi siyaqatil mauti, yana cikin hali na dab da mutuwa, yana kusa da mutuwa. Fa baka tawilan, yayi kuka mai tsawo, wa hawwala wajhahu ila al-jidari, har ya juya fuskarsa inda bango yake, baya son ya kalli inda mutane suke. Fa ja'ala ibnuhu yaqulu, ɗansa ko yana ta cewa ya abatahu, ya babana, amma basharaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi kaza, amma basharaka Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi kaza, shin manzo Allah bai maka bishara ba da kaza, shin manzo Allah bai maka bishara ba da kaza? Fa aqbala bi wajhihi, sai Abu Musa ya juyo fuskarsa inda mutane suke. Fa qala, ya ce inna afdala ma nu'iddu shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Mafificin abin da muke yin tanadi ita ce wannan kalma ta shahada, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Ba wai tanadinta shine furta kalmar ba kadai, maimaita ta safa da yamma, a'a, tare da abin da ta kunsa na ma'ana, rayuwa akan ma'anarta a cikin rayuwarka gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Domin ma'anarta abu biyu ne. Abu na farko, ba abin bautawa sai wa? Sai Allah. Abu na biyu ko ba wanda zai kawo bautar sai wa? Sai manzon Allah. Shi abu na farko, la ilaha illallah, yana rushe shirka, kowace irin shirka, da shirka da sihiri da bokanci, duk kalmar la ilaha illallah ta rushe shi. In kaga mutum yana yin wannan, yana furta kalmar la ilaha illallah, ka tabbatar bai san ma'anarta.
Mm.
Sannan kalmar la ilaha illallah ɗinsa bata inganta ba dan ya faɗe ta da baka.
Mm.
Sannan ita kuma kalmar Rasulullah ta rushe kowace irin bid'a. In kaga mutum yana shaidawa manzo Allah manzo Allah ne kuma yana bid'a, to bai fahimci Muhammadu Rasulullah. In ta yi tasiri za ta rushe bid'a. In mutum bai fahimce ta ba, za ka ga yana faɗa kuma yana yin bid'a.
Mm.
Yasa malamai suka ce babu wata ibada a duniya face kalmar shahada na shiga cikinta. Kalmar shahada tana shiga cikin sallah, tana shiga cikin azumi, tana shiga cikin zikiri, tana shiga cikin salati, tana shiga cikin komai. Saboda mai ka'ida, lokacin da zaka yi sallar ko zakka ko azumi ko aikin haji ko zikiri ko salatin annabi, dole ne ka yi shi dan wa? Dan Allah kaɗai. Daga lokacin da ka gurɓata niyyar ka cewa kayi dan wani, kayi dan wani ya yaba, kayi dan wani ya ce kaza ya yabe ka, wannan abun ya zama dan Allah? Bai zama dan Allah tsantsa ba. Kaga ya rushe kalmar shahada, ta rushe a wajen dan riya ta shiga ciki. Shi ko Allah ya ce wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu din. To kaga nan gurin dole ne kalmar shahada ta shiga a ɓangaren ta na farko, la ilaha illallah, ma'ana a'budu lillah, a'budullah min ajli Allah ta'ala, ina bauta Allah dan Allah shi kadai, ba dan wani ba, bana neman yaban wani, la nuridu minkum jaza'an. Wannan shine la ilaha illallah. To daga nan Muhammadu Rasulullah, ita sallan nan ka tuntuɓa ya annabi yayi, kayi irin yadda aka ce yayi. Ba ta aka sai taka ta yi daidai da tashi 100% ba, wai zai iya, amma ka kwatanta, ka kwatanta ya yayi, an ce yayi kaza, kwatanta wannan, yana kyautata zaton hakan yayi. An ce ga yadda ya azumi, ga yadda ya sallah, ga yadda ya zakka, ga yadda ya salati, ga yadda ya zikiri, to yadda aka ce yayin nan kai, to shine ka tabbatar da Muhammadu Rasulullah. Amma kaga a yau mutane abin da suka ɗauka kawai mutum ya ce la ilaha illallah shikenan, a jima ya je wajen boka, ya je wurin ɗan tsubu, ya je wurin kowanne ne, gobe da nisa shikenan, yana ɗauka kuma shi musulmi ne. Na za ka ɗauka ka je wajen boka ka ɗauka kai musulmi ne. Kana sihiri an sa ka yanka kaza, ka yanka kaza, ka binne kaza, ka ɗauka kai musulmi ne.
Mm.
Kana dai zato, amma kai ba musulmi ba ne ba, sai ka tabbatar da cewa waɗannan ababai ka rushe su tukun. Dan baka tabbatar da kalmar shahada ba kenan. Ina jin yanzu mun gane.
Na'am.
Inna afdala ma nu'iddu shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Yace mafi falalan abin da muke yi wa kanmu tanadi, shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shaidawa cewa annabi Muhammad Manzon Allah ne. Inni kuntu ala atbaqin thalath, ni na kasance akan mataki mataki guda uku. Laqad ra'aytuni, na taba gani na ada, wa ma ahadun ashaddu bughdan li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam minni, ba wani mutum a duniya da ya fi ni kin annabi. Wala ahabba ilayya min an akuna Tamakkantu minhu fa qataltuhu, ba wani mutum da yayi kusan ina ma a ce na sami ikon in kashe shi irina. Yace da haka na samu kaina. Falau mutu ala tilkal hal, inda na mutu a wancan hali, la kuntu min ahli an-nar, da ko shakka babu na zama cikin yan wuta. Falamma ja'ala Allahu al-islam fi qalbi, yayin da Allah ya sanya musulunci a cikin zuciyata, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai na zo wajen annabi. Fa qultu, nace ubsut bi yaminik, ubsut yaminaka fala ubayi'uka, mai komin hannunka na dama in maka mubaya'a akan musulunci. Fa basata yaminahu, sai ya miƙo hannunsa na dama. Fa qabattu yadi, sai na kame hannuna ni kuma na ki mika nawa din. Qultu, nace an yi gufara li, ka yadda kafin in daura hannuna, in na daura za a yi mun gafara kan abin da na yi a baya na taɓargaza da mummunan tunani da ƙiyayya game da kai?
Allah.
An yi gufara li, ma'ana ka yadda ya manzo Allah za a yi mun gafara kan haka? Malaka kai. Fa kala, sai ce malaka, me ke gare ka ya Amru, ya kai Amru? Qultu, sai nace aradtu an ashtarta, ina so in sa maka sharadi. Qala tashtartu maza, me zaka sa min sharadi? Qultu, sai nace an yi gufara li, a gafarta mun. Qala, sai manzo Allah ce amma alimta anna al-islam yahdimu ma kana qablahu? Ba ka da masanin cewa shi musulunci yana rushe duk tabargazar da aka yi kafin shi?
Allah.
Duk abin da kai a da, in yanzu ka fita kalmar shahada, ka rushe duk wancan barnar ta baya. Musulunci ya rushe duk wancan barna. Wa annal hijrata tahdimu ma kana qablaha, shin baka san ba hijira ma kanta tana rushe ayyukan zunuban da mutum yayi kafin ya hijira din? Falalarta ta kai ta rushe ayyukan zunuban. Wa annal hajja yahdimu ma kana qablahu, shin baka san ba aikin haji, tataccen aikin haji yana rushe ayyukan barnar da mutum yayi kafin hajin? Ina fata mun fahimta. Wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wala ajalla fi aini minhu ijlalan lahu. Yace daga baya kuma babu wani mutum da yake mafi kaunatuwa a wurina sama da manzon Allah, wala ajalla fi aini, ba wani mutum mafi girma da mutunci a kai a cikin ido na minhu sama da manzon Allah, ijlalan lahu, dan kwarzanta shi da girmama shi.
Allah.
Walau su'iltu an asifahu ma ataqtu. Kaga dai na rayu da annabi, amma inda za a tambaye ni cewa in faɗi siffarsa, ya ce ba zan iya ba. Zan faɗi wani abu in kasa faɗin wani abu. Li'anni lam akun amla'u aynayya minhu, dan ba na iya cika idanuna da ganin manzon Allah. Wa ma kuntu utiqu an amla aynayya minhu, ba zan iya cika idanuna ba da ganin manzon Allah. Wato ina jin kunyarsa, ina jin nauyin shi, da na kalle shi sai mun kwarjini, sai in kawar da kai.
Na'am. Allah.
Ba na yin kallon kwakwaf ta yadda zan iya ba da siffofinsa yadda waɗansu suka yi.
Na'am.
Ka ji dan Allah yadda sahabi ke girma manzon Allah. Walau mutu ala tilkal hal, inda na mutu a cikin wannan hali, la rajatu an akuna min ahli aljanna, to da na sa rai in zama cikin yan aljanna, da na sanya fata, da na yi kyakkyawan fata. Ka duba duk irin wannan imanin, gashi yayi wa annabi baya, annabi ya bashi tabbas, amma yana cewa in na mutu a wannan halin sa rai nake.
Allah.
Amma yanzu kawai wani mutum ya je ya zauna ya yi wani wurdi, ya ce shi ne kaza. Ai kun taɓa jin labarin wani malami a nan garin ko wanda wani muridi ya ɗaga hannu ana cikin karatu, ya ce akar muka lawa tambaya nake, ya so uku ina yin mafarkin Allah ya nuna mun annabi, amma da na kwanta barci kuma sai in ganka. Sai in sake yin addu'a, in yi ta roƙon Allah, Allah ya nuna mun annabi a mafarki. Sai da na kwanta barci na mafarki sai in ganka, sai da aka yi haka har sau uku. To yanzu abin da ban sani ba shine annabin ne ya zo a cikin kamanninka ko dama kuna da kama? Sai malamin ya shiru, irin masu shi ne wanda aka ce wani ha aka wani ihu aka faɗi.
Za ta bayyana.
Aka yi shiru.
Za ta bayyana.
Can aka jima kowa ya dum. Aka makalla ai sai a bashi ansa. Wato a bashi amsa me ake ciki. Aka sake maimaitawa, shin annabin ne ya zo a cikin kamanninka ko kuma dama yadda kai ɗin nan kake dama shi ɗin haka yake? Sai aka ce eh, ai haka ne, ai haka ne. Wallahi a nan Kano aka yi ba wani.
Inna lillahi.
Ai haka ne, ma'ana idan ka ga shi ɗin shi daidai ke da kaga annabi. Ka duba irin wannan hadarin.
Inna lillahi.
Kaga kalma ce da za ta kai mutum ya ridda. Annabi balarabe, wani mutum bakin fata a nan gurin. Annabi tsaka tsakiyar mutum da ba dogo ba gajere, wani mutum dogo dogon da ya wuce misali, ko wani dan gajere.
Shi kenan jama'a sai da annabi da cikakken gemu, wani mutum ya aske gemu ya bar irin ɗan ƙaramin nan a haɓa da a ƙasar Hausa ake cewa hana ƙarya. Ba wata ƙarya da yake hanawa, wai kuma a ce wannan shine annabi. Wannan rashin mutunta annabi ne, rashin ganin girman annabi ne. Ka duba sahabi yana cewa duk da wannan halin da ya samu kansa na san annabi da ganin girman annabi, amma idan ya mutu ba wai garanti yake baiwa kansa cewa shi dan aljanna, cewa sa rai. La rajautu, la rajautu an akuna min ahli aljanna, da na sa rai. Ba ya faɗi hali na biyu ba kenan. Thumma waliyana ashiya amma adri ma hali fiha. Yace daga baya annabi ya bar duniya, sai kuma walina ashiya, sai muka jibanci waɗansu nauye-nauye, muka riƙe waɗansu mukamai a lokacin halifancin wane da lokacin halifancin wane. Ma adri ma hali minha, ban san halin da nake ciki ga waɗannan mukamai da nake. Na yi daidai ko na yi barna, na cuta, na zalunci wani, na shiga cikin dukiyar gwamnati da tawili da wani abu da wata barna. Fa idza ana mutu, idan har na riga na mutu, fala tashabanni na'ihatun wala nar, kar wata mai kukan kera da za ta bi gawata tana mun kuka tana ɗaga murya, wala narun, kar a bi gawata da wuta irin yadda ake a lokacin jahiliya. Fa idza dafantumuni, idan kun je kun binne ni, fashunnu alayya turaba shannan, ko je ku watso kasa akan kabari na watsowa ta ko ina ku turo, thumma aqimu hawla qabri qadra ma tunhar juzur, sannan ku tashi ku tsaya a gefen kabari na kuna addu'a gwargwadon tsawon lokacin da za a yanka raƙumi a fede a ba da nama, wa yuqsamu lamuha, a kasafta namansa, hatta asta'anisa bikum, har in natsu da addu'ar ku rinka yi mun kuna neman a baku ceto na, wa anzura ma uraji'u bihi rusul rabbi, har in samu daman kila abin da zan bayar da ansa ga jakadun Ubangiji da za su zo mun a cikin kabari. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito shi. Waɗannan su ne halaye guda uku. Hali na farko, hali na jahiliya da ya samu kansa ciki, wanda yake fatan ina ma ya samu dama ya kashe annabi shi da kansa. Hali na biyu, hali na karɓar musulunci da shiga cikin musulunci da girmama annabi da yin aiki. Hali na uku shine mukami da ya karɓa ya riƙe a lokacin Umar dan Khattab. Yana ganin a wannan mukamai da ya riƙe, ko yayi wata barna bai sani ba, ko ya shiga hakkin wani bai sani ba, ko yayi misusing din office din shi da mukaminsa wajen cin wata buƙata tashi ta karan kansa, ita yake jin tsoro. Ya ce babban gatan da za ku yi mun idan na mutu, ku tsaya a kan kabari na kuna roƙa mun Ubangiji, kuna yi mun addu'a. Dan Allah ka duba darasi a cikin rayuwar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda a yanzu wani ibadarsa bata kai rabin rabin wannan ba, sai kawai mutum ya baiwa kansa garanti, ya baiwa kansa tabbas a cikin lamari na addini. Allah gana da mu. Wannan hadisi Muslim ya rawaito shi. Qawluhu shunnu ruwaya bi shin al mujama, ba shannu ba, shunnu kenan. Shunnu alayhi turab, wato da shinan kenan al mujama wal muhmala. A wani lokacin sunnu ay subuhu qalilan qalilan, ko watso kasa akan kabari na kadan kadan ba da yawa ba. Ma'ana ba lalle ba ne lokacin da aka zo rufe kabari sai an mayar da dukkan ƙasar da aka tono, dan ba a san tudu ya wuce ɗani ɗaya. Shi yasa ce ku samun yar ƙasa kaɗan, shine shunnu alayhi turab. Sannan ba lalle ba ne a ce sai ta ɓangaren dama ko ta ɓangaren hagu, duk wanda aka turo ta yi. Wallahu subhanahu wa alam, Ubangiji ta'ala shine mafi sani. To mu sai mu dakata a nan, abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah shi ba mu lada, wannan muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai tambaya ta farko yana tambaya dangane da gaskiyar cewa an turo Annabi Ibrahim da Annabi Lutu a lokaci guda. Haka ne, sun yi zamani guda, kamar yadda ayoyi suka nuna haka cikin Suratul Anbiya da cikin Suratul Ankabut, cewa lallai Annabi Ibrahim sun yi zamani ɗaya da Annabi Lut.
Ne ba a durƙusawa don gaisuwa, sawa'un dan mace ta gaida mijinta ko dan ‘ya'ya su gaida mahaifansu ko dan talakawa su gaida shugabanninsu. Ga ƙa'ida ta musulunci ba a durƙusawa. Abin da ake wa mutum shine sallama. Kowane girmamawa da shari'a ta tanada za ki yi wa miji, da sharaɗin cewa abin kin yi shi ne bisa ga yadda shari'a ta tanada, ba bisa ga yadda aka gada ba ta fuskar al'ada. In yana magana ba za ki sa sai ya gama ki mai da martani. Sannan in za ki masa magana za ki da murya ta ƙasa ƙasa, ba za ki ɗaga murya akan muryarsa ba. Sannan ba za ki fita ba daga gida sai da izininsa. Da dai sauran hanyoyi na girmama da shari'a ta yi tanadi wanda durƙuso baya cikinsu. Wannan kuma ya faɗi sunan wani kamfani da ya ce an hana su albashinsu har na tsawon watanni 5. Waɗansu ma hakan ta sa har sun rabu da iyalinsu. Da haka suke buƙatar 'yan uwa su taimaka musu da addu'a, Ubangiji ta Allah sa haƙƙinsu ya fito. Ban faɗi sunan kamfanin ba don saboda ba ni da tabbas, yawanci abu a takarda kawai ba za ka faɗa ba haka.
Na'am.
Sai in kana abin da kake da tabbas a kai shi za ka faɗa. Shi mai rubutu ya rubutu saka, kuma za ka faɗi maganar ka ta shiga duniya. Kaga in magana ta zanto ba haka ba ne ba, kaga ba daidai ba ne ba kenan.
Na'am.
Na.
Kamar wajen gaisuwa ɗin, akramakallahu, za ka samu wasu da yawa a Hausa 'ya'yan zuwa za su zauna su ce, "Baba, barka da asuba, muna lafiya lafiya, ina gajiya, ba gajiya."
Idan ka samu mahaifinka dama yana zaune ko wanda za ka ga yadda shi yana zaune, sai ka zauna sai ka ga yadda shi a zaune. In ka same shi yana tsaye kuma ka ga yadda shi a tsaye, yadda shari'a ta tanada kenan.
Na'am. Na'am.
Wato abin zai mana gingirin saboda mun riga mun saba ana ta iyaye da kakanni.
Na'am.
Amma kasancewar ana iyaye da kakanni da ba shi mai da shi addini ba.
Na'am.
Ana buƙatar dalili daga cikin shari'a.
Na'am.
Mu'azu bin Jabal ya je ƙasar Sham ya dawo, sai ya tarar da sahabbai in za su ga yadda annabi suna ga yadda shi a tsaye. Shi da je ƙasar Sham kuma ya ga idan za a ga yadda manya ana dukawa.
Mm.
Da ya dawo sai yake son shi ma idan ya je zai ga yadda annabi yana son ya duka.
Na'am.
Irin dai wannan durƙuso. Sai manzo Allah ce law kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu al-mar'ata an tasjuda li zawjiha min 'izami haqqihi 'alayha. Inda zan umarci wani yawa wani sujada, to da na umarci mace ta yi wa mijinta sujada saboda girman haƙƙinta. Sai manzo Allah ya fassara durƙuso da cewa sunan shi sujada. Nau'i ne daga cikin nau'ikan sujada shi durƙuso. Da haka bai halatta yawa kowa ba sai Allah subhanahu wataala. Bai halatta yawa kowa ba sai Allah.
Tambaya ta biyu.
Shi wanda ba za ka yi wa ba kila zai ji haushi dan yana ganin ka raina shi ko ka wulaƙanta shi, amma in ya fahimci cewa matsaya ce da ka fahimta a addinance ba raini ba ne, shi kenan zai huce.
Na'am.
Ko da wuri ko kuma nan gaba. Amma dai bai halatta ba ka je ka durƙusa ka gaida wani. In yana zaune sai ka je sai ka zauna ka ga yadda shi a zaune, shi kenan. Wannan babu laifi. Yana tsaye ka ga yadda shi a tsaye.
To kuma wajen ƙwanƙwasa ƙofa da aka karanta a wancan hadisi, kowane sahabi idan ya zo sai kaji ya faɗi sunansa cikakke, cewa ni ne Abubakar kaza, har sunan mahaifi. Haka duk gaba ɗaya suka zo. To amma mu nan idan an ƙwanƙwasa ƙofa sai mutum ya ce ni ne, ko kuma ya ce ai Sa'idu.
Dama ladabin ƙofa, ladabin sallama shine idan ka zo ka kwankwasa ƙofa aka ce waye, ko ka yi sallama aka ce waye, sai ka faɗi cikakken sunanka.
Na'am.
Cikakken suna. Assalamu alaikum, a ce wa alaikum assalam. Ce waye, sai ka ce ni ne wane. Ba kawai za ka ce ni ne ba. Wani ya zo ya kwankwasa annabi ƙofa ya ce waye, sai mutum ya ce ni ne, sai manzo Allah ce ni ne, ni ne, haka kawai za ka ce ni ne, ni ne, ni ne. Idan ɗayan ku zai magana ya faɗi cikakken sunansa mana. Ma'ana waye, sai ka ce ni ne Ja'far Mahmud. Waye? Ni ne wane wane, cikakken suna.
Na'am.
To kako a yau mutane suna da wannan ƙarancin fahimtar. Sai mutum ya kwankwasa ƙofa a ce waye, sai ce ni ne. A to kai ne wa? Ba wani abin da ka kara mana da ilimi a cikin kalmar ni ne. Sai in ka yi bayani ni ne wane, kuma yana da kyau ma ni ne wane daga wuri kaza.
Mm.
Ni ne wane wane, sai sunan ka ya fito, sai mutum ya ji ya gane ka. In akwai mai suna irin ka ma zai ce wane wanan na ina, duk sai ka Bayani, kar ka ji haushi ka ce wai dan me. To a yanzu haka yanzu mutane suke ta fuskar waya, sai mutum ya buga maka waya sai ka ɗauka. Da ka'ida idan aka buga waya tsakanin kai da aka bugawa da wanda ya bugo, wane ne ya kamata ya fara magana?
Wanda ya buga.
Wanda ya bugo. Tunda shi ne kamar ya zo wajenka. Tunda ya zo, me ya kamata ya yi? Sallama. To inda za ka riƙe waya baka ce komai ba, shi ba zai ce komai ba, yana jiran wai kai za ka fara magana kai.
Na'am.
Sannan idan aka yi sa'a ka yi magana cewa waye, kai kana cewa wane ne, shi kuma yana ce maka daga Rijiyar Lemo ko daga Multara. Kaga a nan gurin ba ansa ya baka ba.
Na saya.
Kai waye ka ce, ko kawai ji mutum ya faɗi sunan garinsu daga Kaduna ko daga Zaria. Kaga wannan duk ba ansa ya baka ba. A'a, ni ne wane, ko kuma ni ne kawai sai ka ji mutum ya ce ni ne. Ko kuma kai kana tambayar shi wane ne, shi kuma yana cewa Jafar ne. Kana cewa wane ne kai, shi kuma yana cewa Jafar ne, sai ka faɗa masa, sai in na ce eh Jafar ɗin ne, sannan in na ci sa'a shi kuma ya faɗa min garinsu. To irin waɗannan abubuwa ladabi na zaman tare duk kai za ka yi bayani. In kai ka buga waya mutum ya ɗauka sai kai maza ka yi sallama. In shi ya riga ka yi babu laifi sai ka ansa. Dan wani ɗin al'adarsa ne da ya ɗauka zai ce assalamu alaikum. To kai kuma sai ka ansa wa alaikum salam. To sai kai bayani. Idan ya gane ka dama in kuna yawa juna waya ai zaka ji da ya gane ka, kai ka san ya gane ka. Kaga ba buƙatar sai ka gabatar da kanka. In ka ga mutum ya ɗan yi dam, to kar ka tsaya har sai ya buƙaci ya ce wane ne ne.
Na'am.
A sai kai maza ni ne wane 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 kaza kaza na bugo ina buƙatar kaza.
Na'am.
Ina fata an fahimta.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wajen idan mutum ya je gida haka, sallama ce mutum zai fara ko kuma ƙwanƙwasa ƙofa?
A sallama zai yi. Sallama zai fara yi ko ƙwanƙwasa ƙofa. Da ya ƙwanƙwasa ƙofa kuma dole ya sallama. Ciki duk wanda ya yi baya kore ɗaya.
Na'am.
Ƙwanƙwasa ƙofa idan yana tsammanin ba za a ji ba. Dan ƙwanƙwasawar idan ƙofar tana rufe kenan, amma ƙofa tana buɗe me za ka ƙwanƙwasa ta kuma?
Na'am.
Amfanin ƙwanƙwasa ƙofa in tana me?
Tana rufe.
In tana rufe. To shine mutum zai ƙwanƙwasa, amma in tana buɗe sallama mutum zai kai tsaye.
Karmakallahu, kamar irin ƙararrawan nan da ake sawa a gidaje, ita ma ana ganin kamar a matsayin
Ƙwanƙwasa ƙofa?
Wannan ya halatta mutum ya sa irin wannan?
Akwai gidajen da zaka ga akwai nisa tsakanin bakin ƙofar da can inda masu gidan suke. To sai suka sanya ƙararrawa wadda idan ka danna su kuma za su je a tsakiyar gidansu. To kaga za ta fi ƙwanƙwasa ƙofa isar da saƙo. Dan ƙila za ka ƙwanƙwasa ƙofa ba za su ji ba. Saboda nisa tsakanin bakin ƙofar zuwa cikin gida.
Ya halatta a sa irin wannan?
Eh, za a iya sawa.
Assalamu alaikum. Malam, dangane da hadisan da aka karanta yanzu na yin bishara, to kamar yadda aka yi bayanin cewa sai na Abubakar ya zo, sai na Umar ya zo, da sai na Usman ya zo sai aka masa bishara da aljanna, sai kuma aka faɗa masa cewa akan wata musiba da za ta same shi, ya je ya gaya masa, da kuma ya zo sai ya faɗa masa haka maganar wa ita wannan musiba ɗin da za ta same shi, da ya zo bai ɓoye masa ba sai faɗa masa direct abin da aka faɗa masa. To kamar yanzu malam, idan an yi mutuwa ta samu mutum ko wata musiba misali bai sani ba, ya dawo daga tafiya ko wani abu, akan tare mutum ko a ce ko ana iya wani gari ana kiransa akan ya zo mahaifinsa mutu ko mahaifiyarsa, to ba a gaya masa zahirin cewa ya zo mahaifinsa ya mutu, sai a ce ya zo ba shi da lafiya. Kaga ba faɗa masa zahirin abin da ya faru ba, an ɓoye masa wani abu. To yin hakan akwai aibu a ciki kuma ba laifi?
Babu wani aibu a ciki kamar mutum yana wani gari mahaifinsa ya rasu. Sai aka yi masa waya ko aka aika masa ɗan aike cewa ya zo gida ana neman shi. Ba a faɗa masa ba har sai lokacin da ya shigo cikin garin ko ya shigo gidan aka faɗa masa, babu wani laifi. Wannan ana ganin kila faɗa masa a can zai yi tasiri a kansa, ya samu kansa cikin mummunar damuwa. Kila shi zai tuka mota, kila a motar haya zai taho. Duk waɗannan dai zai ba shi wani hali na damuwa da yawa. Bari a zo ɗin ya fi amfani.
Na'am.
Bari a zo ɗin shi ya fi amfani. Amma idan an san mutum ne wanda yake mai juriya, abin ba zai sa ya fita daga cikin hayyacinsa ba dan an faɗa masa kuma ba laifi aka yi ba. Ba laifi aka yi ba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Karamakallah. Cikin hadisin da karanta yanzu, irin wanda wannan malamin ya tambaya. Kowanne cikin wanda suka shigo an musu bishara. To shi wanda yi tsaya gadin ƙofar malam za a iya tsaya cikin wanda suka.
Shi dai manzon Allah bai ce masa komai ba. Abinda wannan ke nuna wa ɗoriyar falla akan waɗancan akan shi. Tunda dukansu sun fi shi falla. Sananne ne cewa gaba ɗayansu sun fi shi falla. Ba za a haɗa fallan Umar ɗan Khattab, Abubakar Siddiq, Uthman ɗan Affan, a haɗa su da Abu Musa al-Ash'ari ba. Duk da cewa yana da falalarsa. Kowane sahabi gaba ɗaya a karan kansa yana da falalarsa, to amma cikinsu kuma darajarsu ba ɗaya bace ba, wani ya fi wani.
Assalamu
Alaikum salam.
Malam, wajen rubutun da
Yawanci za ka kamar a Wajen yin rubutu.
Wajen me?
Amma mafi yawanci za ka ga a makarantu haka kamar ɗalibi ya yi yana da wata matsala haka, ka zo wajen malami sai a ce lallai sai ka durƙusa an baka ko wani abu da ya mutum zai a matsayin.
Ya ce idan kana cikin halin ɗalibta, halin da kake ciki ya sha bamban da kana cin gashin kanka. Wani malamin ma zai iya kore ka daga makaranta. Wani principal ɗin na iya korar mutum, wani na iya kawo maka cikas. Sai kai a bisa ga an tilasta ka, ba ka da laifi. Tilasta ka aka yi. Ka san kafin ka iya hana wannan abin gaba ɗaya a ƙasar Hausa dai kan yana buƙatar lokaci. Yana buƙatar koyarwa da koyarwa da koyarwa, wa'azantarwa da wa'azantarwa da wa'azantarwa, ilmantarwa da ilmantarwa mai tarin yawa.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Karkallahu, yaya ladubban faɗar mutuwa? Don akwai wanda suke cewa idan an musu rasuwa ka je ka faɗa sai a ce ga mugun jakada.
A'a, wannan al'ada ce ta Bahaushe. Ita dai mutuwa dai ai an san kullu nafsin za'iqatul maut. To dan ka je ka faɗa mutum an yi masa mutuwa sai a ce ga mugun jakada, wannan al'ada ce kawai ta Bahaushe. Wannan kuskure ne faɗin wannan magana. Kai me laifin ka a ciki? Kai ka kashe shi balantana ce mugu. Sannan in kai shiru baka faɗa ba kuma dai labarin dai ba za a ji ba?
Za a yi.
To.
Wai har ma a dinga cewa ba zan taɓa mantawa da wannan ya zo ya gaya mana.
Eh, wa za
A riƙa cewa me?
Ba za a manta da shi.
Ba za a manta da shi ba, shi ya fara faɗin mutuwa.
Ka gan shi gaban kai rama.
Eh, wannan za mu
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Allah ya
Malam, kamar ta yanda aka ce shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah ɗin nan, kuma a wannan hadisin da aka gama ɗin nan ana son ka sa shi a rayuwanka haka koyaushe. To yanzu kamar shan rubutu an ce kamar wanda zai sa ka sha rubutu a ce za ka samu karatu haka wanda yake sa karatu da sauransu. Zai samu alaƙa da wannan cewa in ka shaida kawai babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Allah zai taimake ka samu.
A'a, yau Allah ne ce a sha rubutu ko manzon Allah?
Mm.
Ya baya da alaka da abin da ka faɗa. Abin da ake nufi ba za ka sha ba sai ka gani manzon Allah ne ce a sha ko kuwa.
Mm.
A nan shine ka aiwatar da kalmar shahada ɗinka. Da ya ce sha rubutu sai ka ce to Allah ne ce a sha ko manzon sa.
Gaskiya ne.
Sannan shan rubutu ai baya cikin ibada, yana cikin mu'amalat ne.
Mm.
Ko ba haka ba? To amma dai mutum ba zai yi abu ba sai in manzon Allah ne ce yayi.
Mm. Haka.
Manzon Allah shi aka saukar da Alqur'ani, shi fi kowa cancantar cewa Alqur'anin nan in shan shi ake yi ko kuma in kuma karanta shi ake ko fahimta ake.
Mm.
A cikin rayuwarsa ya yi rashin lafiya, ya kuma shiga cikin waɗansu haɗarurruka. Ba a taɓa ganin ya ɗauki wata aya ya rubuta ya yi laya ba don ta kare shi daga tsautsayi. Yan adawar da manzon Allah ya gani a duniya sun fi wanda wani mutum da zai ce yana da su a yau. To amma tare da haka bai taɓa rataye wata laya ba da nufin ya samu kariya ko a ƙofar gidansa ko a jikinsa.
Mm.
Sannan bai taɓa ɗaukan wani adadi na ayoyi ba ya ce a rubuta a sha don a samu wani abu. Amma ya faɗi su falalar waɗansu ayoyi da idan an karanta ga falalar da za a samu idan an karanta. Kaga inda a ce ana sha ɗin to da ya faɗa. Duk wanda ya zo ya farar da rubutun sha yanzu ya farar da abin da annabi bai san da shi ba kenan. Ba ya da asali cikin addini. Akwai wanda zai ce ah to tunda annabi bai yi ba sai a ce kuma duk annabi bai yi ba za a yi ba. To ai yana da haɗari ma ka yadda annabi bai abu kuma ka ce sai ka yi. In dai abin yana da alaƙa da addini. In abu ya shafi mu'amala ta rayuwa baka samu hani ba, shi abin da ake nema hani. Kaga inda mutane suke barna shine ba sa bambance tsakanin ibada da mu'amala. Ita mu'amala asali shine halacci. Baka da awar abu kaza haramun ne sai an samu hani daga addini.
Mm.
Amma ita ko ibada asali kar a yi, baka farar ta sai ka samu dalilin da ya ce me yi.
Ai.
Idan ka zo ka ce wa mutum ni ba zan yi kaza ba dan annabi bai ba, sai kuma ya ce maka to a ina inda ya hana. Kaga nan jahilci kenan. Ka iya samun wani da da'awar malami ma yayi wannan barnar. To nan jahili murakkab kenan. La yadri wa la yadri annahu la yadri. Bai sani ba kuma bai ma san bai sani ba. To wannan shine jahilcin da yafi kowanne illa.
Mm.
Jahilcin da ban sani ba na san ban sani ba yana da sauƙi sama da jahilin da bai sani ba kuma bai san bai sani ba.
Gaskiya ne.
Dan zai barna. Ga ka'ida mu dan wani ya zo ya ce mun ba za a sha ruwa ba a wannan gilas ɗin, sai in ce a'a, ni a asali za a sha ruwa, ba a sha ba za a sha ba sai an samu nasin da ya ce kar a sha. Da muka bincika cikin nassi kakaf sai muka samu sinadarin abin da aka hana a sha ruwa a cikinsa shine abin shan ruwa.
Ko abincin da aka yi na zinari, manzo Allah ce kar mu sha, kar mu ci a ciki. Amma wanda aka yi na ƙarfe na karau babu wani nasi, tunda babu nasi zan yi mai kenan, zan sha. Don wani ya zo ya da'awar haramci sai in ce a kawo dalili. Amma ibada ita kuma ba farawa ake ba cewa sai an samu inda aka hana. Ita ba za a fara ba sai an yi mai, sai an samu an ce. To kaga bambancin kenan tsakanin ibada da mai mu'amala. Da sallah da zikiri da salati ba ka fara sai in ka samu dalilin da ya ce a yi ayi. Amma da cin abinci da shan ruwa da yanayin tufafi, ka'ida za ka sa kayanka, ba ka cewa ba za a sa ba, ba za a ci ba, za a sha ba, sai in ka samu nasin da ya ce mai kar a yi. Kaga bambanci tsakanin mai kenan mu'amala da ibada. Amma da yawa daga cikin waɗanda har waɗansu masu fatawa ba sa gane wannan, sai su ɗauki ababen su cakuɗa da juna, su rikitar da wanda yake sauraron su, su ba su gane ba, shi bai gane ba, su halaka su halakar da mutane. To wannan shi ne illa. Sai wani zo ce maka ina nasin da manzo Allah ce kar a sha rubutu. Sai a shi rubutu kan ba Qur'ani ba ne ba, wa aka saukarwa shi? Annabi. A yadda annabi ya mu'amalanci Qur'ani ya kamata mu mu'amalance shi ko wata hanya daban?
Yadda.
Yadda ya mu'amalance shi ta hanyar karatu. Kaga idan na karanta ban yi laifi ba tunda annabi ya yi ya riga ya karanta, bai za ka rana ku tabi Qur'ani. Ya mu'amalance shi ta fuskar aiki da shi, a aikace ya aikata shi. Ya mu'amalance shi ta fuskar kira zuwa gare shi. Ya mu'amalance shi ta fuskar ya ɗauki wani kaso na ayoyi ya karanta da nufin addu'a ko ya karanta su da nufin zikiri, kuma ya bayyana ma da kansa sura kaza tana da tasirin kaza, tana da falalar kaza, aya kaza tana da falalar kaza, ya bayyana cikin hadisai sahihai. Amma duk cikin wannan bayanin da ya tsawon shekaru da uku, 23, bai ɗauko wani ɓangare ba ya ce a rubuta don maganin kaza don ya kare kaza. Idan na zo na yi wannan yanzu na kago kenan, na kawo wata hanya ta mu'amalantar Qur'ani wadda annabi bai zo da ita ba. Ya kamata in tsaya a hanyar da annabi mu'amalanci Qur'ani in mu'amalance shi. To kuma abin da ya fi muni ma shine in ƙyale hanyar da ya mu'amalanci Qur'ani in kawo wata daban sabuwa ta mu'amalantar Qur'ani. Shi ya mu'amalanci Qur'ani ta hanyar karatu da imani da aiki da kiran mutane zuwa gare shi. To a samu wani shi ba ruwan shi da cikakken imanin ko imanin nashi gurgu ne game da Alqur'ani, sannan baya aiki da shi, baya kiran mutane zuwa gare shi, sai dai rubuta shi. Kaga fa badala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. An ce kai wani abin da ba kai kuma ka je ka ci gaba da yin wani abin daban. Amma yawanci kamar yadda na sha faɗa a wurin waɗansu wuraren na karatu shine idan ka samu abu ana yin sa a garin ku yi katutu, wani yakan yi fatawa ne, yakan tsotso fatawarsa ne daga cikin rayuwar mutane. Kun fahimta ne? In yi ga mutane suna yi kuma an daɗe ana yi, to wannan shine mizani na halacci. In ba a yi sai ɗan kaɗan, to wannan shine mizani na me? To wannan kaga ba a tsotso fatawa daga ayyukan mutane, ana tsotso fatawa ne daga me? Nas min alkitabi was sunna. Min alkitabi was sunna, daga nan gurin ake ɗauko fatawa. Amma baka istiha'in fatwa daga cikin ayyukan mutane na yau da gobe. Sannan wani idan ya ga waɗanda suke yi ɗin sun masa kwarjini, yana jin tsoron kar su ce ya hana su sakat, shi ma sai ya ƙyale abin ya ce halal ne ai, saboda yana jin ganin waɗansu suke abin. Akwai wani lokacin ma da waɗansu malaman suke jin tsoron kila masu yin abu kaza wayayyu ne, yan boko ne, in ka ce ba halal ba ne za su, in ka ɗauka haram ne za su ce kai ba gidaje ne, to bari ka ce halal ne dan a ɗauka kai wayayye ne. Irin eh kai ma duk ka fahimta, ai wani wayayye ne ya san ai modern one ne shi ma, ai ba modern ulama suke. Sai wani mota yar kwatano, wani modern one, wani sauransu. Kar za ka faɗa addini, ka faɗa abin da yake shi kai imani shi zai fishe ka a gaban Allah. Me yasa ka tsaya kana wani kwane kwane? Waye ya leko sai salamu alaikum, daga kai shi kenan sai mu tsaya.
Malam, kamar akwai wasu ayoyi wanda ake magana cewa za a iya rubuta mai naƙuda. Yadda
Duk waɗannan asar ɗin asar ne za'ifai cewa ana rubuta aya kaza ga mai naƙuda ya kharuju min bayna sulbi wat tara'ib, ana jingina zuwa ga Abdullahi dan Abbas. Duk asar ne za'ifai, ba su tabbata daga wani sahabi ba. Dama wanda suke jingina suna jinginawa sahabi ne, sahabi ɗaya, kamar yadda masu laya suke ƙoƙarin jingina Abdullahi ibn Amru, shi ma dai suke jingina masa cewa shi ya fara yin laya, shi ko ba laya yayi ba. Lokacin da Ubangiji ta'ala ya saukar da wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, da kuma addu'o'in da manzo Allah yake karanta, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq, zuwa ƙarshe, sai Ya koyar da 'ya'yansa waɗanda za su iya yi cewa in sun zo kwanciyar bacci su riƙa yi ko su riƙa yi don neman tsari. Waɗanda ba sa iya karantawa ko ba su haddace ba, sai ya rubuta musu a jikin takarda, ya rataya musu a wuya don su riƙa karantawa a jikin takarda. To kaga wannan sai a fake da wannan a ce laya. Kaga wannan son zuciya ne. Kaga magana tana cikin tafsirin Ibn Kathir, cikin tafsirin Qad Aflaha al-Mu'minun, ƙarƙashin wannan ayar wa qur rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. Duk wanda ya iya larabci je karanta ya gani. Amma sai wani ya ɗauko wannan sai ya faɗa mutane, ya san mutane ba sa karatu. Sannan kuma duk wanda suke magana akan laya a rubutu na ilimi, laya su ce ta halatta ko ba komai, suna maganan tsantsar Alƙur'ani, tsantsar aya ko sura ita suke magana. Kaga ita ɗin ma ba musallama musu ba dai ko? To amma su suna magana ne akan ta. Duk wanda ya rubutu na ilimi a da kan wannan yake magana. Ko mai risala da ya ce wala ba asa, yana nufin irin waɗannan ruƙa ɗin waɗanda suke na Alƙur'ani ko an san ma'anarsu. Ko an ce laya ta halatta, ana nufin irin na Alƙur'ani tsantsa. Amma duk wanda ɗauki Alƙur'ani ya garwaya da wani abu fa,
Shirk.
kaga wannan ya fita daga cikin Alƙur'ani, ya zama Alƙur'ani da gaurayi. Kaga a nan yana ganin Alƙur'ani shi kaɗai ya kasa, sai ya haɗa da wani abu. To yau idan ka ɗauki masu laya da masu rubutun sha, ka kasa irin abin da ake rubutawa da ake laya da shi kashi 100, to za ka samu kashi 70 cikin 100 ba Alƙur'ani ba ne tsantsa.
90 da wani biyar ma.
Ko 90. To kaga a nan gurin, kaga idan ana maganar rubutun sha ta ilimi, ana maganar Qur'ani tsantsa. Yanzu idan wani ya zo bayani kawai sai ce duk rubutun sha ya halatta. Shi kuma wanda yake rubutun wani ba Qur'ani yake rubuta ba. Baro yake rubuta, baro uwa uba. Ko ya mage bangon dutse. Wani wurin kaga wani shashatau, wani lokacin za a yi hatimi. Idan aka yi hatimi ne, gida ne za a yi na dara. A kawo lambobi na larabci ko na turanci a rubuta. Dan asalin lambobin larabci ɗin nan da ake amfani da su fa, su ne fa na boko ɗin. Asalin na boko su ne na larabci ko waɗannan asalin, kaga duk masu rubutun larabci da wannan ake amfani. Ɗaya, biyu, uku, huɗu ko ga biyar, ga shida. To waɗannan asalinsu indiyanci ne, ba larabci ba ne ba. Su dai wannan 1, 2, 3 ɗin su ne asalin larabci. Bature kwatsa ya daga wurin Laraba ya yi uwa da bakar biya. Shi yasa har yanzu marubuta a ƙasar Morocco da nan yammacin abin nan, in suka tashi buga littattafan su, duk littafin larabci yadda suke lambarin ɗin shi kenan da lambobi irin wannan, ba sa yi da irin wannan. Dan wannan ba su da alaƙa da larabci, na indiyanci ne. To sai a zo ko a rubuta irin wannan lambar ko a rubuta irin wannan. Kaga in an rubuta wannan indiyanci ne, in an rubuta wannan kuma larabci ne, amma wanda yake ba wai wahayi ne na alƙur'ani ba.
Na'am.
Larabci tsantsa. To yawanci wannan ɗin za a rubuta, sai a yi gidan dara, sai a yi lambobi. Sai ka ga an yi 115, sai an yi 2300, na an yi mai kenan wannan mai kenan. Kuma ka rubuta ka sha. Ko a tashi a ce za a yi hatimin Annabi Yusuf. Ya an tashi hatimin Annabi Yusuf ɗin sai a yi haka. Kaga yu a haka. To nan wurin kuma sai a yi sufu ɗin haka a haka. Dan girman Allah mai haɗa wannan da addini? A ce kuma a sha. Sannan akwai lokacin za a yi wani shashatau, kaga an yi haka, an yi haka. A nan wurin a yi ta yin kaulasan ka, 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 ba iyaka. Nan wurin sha, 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 ba iyaka. Kaga nan wurin mai abin kunya. Wannan fa shine rubutun sha ba a ƙasar Hausa. Kaga akwai kunya ma, akwai jahilci da dakilewar ƙwaƙwalwa, wani ya zo ce wannan ya halatta cikin addini. Allah ganar da mu. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Allah mana.
Allah.